Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah a cikin wannan bidiyo namu ne zamu yi magana ne game da Java, zamu ci gaba da darasin mu na JavaScript, okay? Wanda insha Allah yau zamu yi magana ne game da and or logical operators, okay? So and or logical operators sune za ku gansu kaman irin ana saka irin wannan and and, ko kuma kaga ana saka irin wannan operator. So ga dai nan dai, okay? Bari yanzu muku jawabi game da su. Shine o wannan na bayan na saka, okay? So yanzu bari muku wani gajeren example. For misali, a ce yanzu wasu hukuma ne muna tantance wanda suka isa driving din mota da wanda ba su isa ba. For example, za mu iya saka wasu requirement mu ce idan baka cika ba, baka isa ka fara tuka mota ba. So yanzu for example, bari mu zo mu buɗe creating variable. For example, zan muku na and or logical operator. Yanzu bari mu zo mu ce bar kamar yadda kuke gani. Idan na ce bar, for example, sai yanzu in ce age. Idan na ce age kamar yadda kuke gani, to sai yanzu in saka equals to, sai yanzu in saka 25, okay? Idan na saka 25 kamar yadda kuke gani, to zan dawo daga zan sake cewa bar. Idan na ce bar kamar yadda kuke gani, sai yanzu in ce has license, okay? Has license kamar yadda kuke gani, kasance cewa yana da license. Ga nan has license, okay? So idan ka saka wannan, zaka zo ka gaba sai ka saka equals to, sai ka saka true, okay? Equals to true kamar yadda kuke gani. So lafiya lau ne. Yanzu wannan sai mu zo zamu anan kuma zamu yi amfani da if, okay? Zamu yi amfani da if statement kenan. Zamu zo mu ce if kamar yadda kuke gani. Idan muka ce if, zamu zo mu bude bracket, I'm sorry. So idan muka bude kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zamu zo mu, for example, mu ce age. Bari mu gani. Zamu zo mu ce age. Idan muka ce age, zamu zo mu saka greater than, sai mu saka equals to, so sai mu zo mu ce 18. For example, idan shekarun wannan abu nan din suka yi ya fara, for example, shekarun shi daga 18 zuwa sama ne, so zai iya tuka mota kenan, for example. So sai mu zo mu ce, sai mu zo mu amfani da wannan and and din, okay? Bari mu zo daga nan wurin, for example, mu zo mu ce and and, okay, I'm sorry, and and, okay? Sai mu zo mu ce license, okay? Bari mu gani, and and ko kuma and and, bari mu gani, has license, okay? So sannan ya kasance idan shekarun sun yi sama da 18, sannan kuma ya kasance yana da license, so lafiya lau zai iya tuka mota, for example. So yanzu bari mu dawo daga nan wurin, for example, mu zo mu bude curly bracket, for example, I'm sorry, bari mu buɗe curly bracket, sai mu saka abin da zai zo mai user, okay? So kamar yadda kuke ganin zanen, bari mu ce console.log, okay? Console.log kamar yadda kuke gani. Nace console.log, zan dawo daga nan in buɗe bracket. Bayan na buɗe bracket, for example, so bari mu buɗe string, okay? So yanzu in ce kamar misali, you can drive, okay? You can drive, okay guys? Nan bari mu zo mai da shi capital letter, ya dan fi kyau, okay? You can drive, okay? So idan kuma wannan abu nan din bai isa tuki ba fa, so za mu iya zuwa daga naurin, sai mu zo mu amfani da else, okay? So amfanin else kenan. Idan kuma bai isa tuki ba, me za mu nuna? Idan ya isa tuki yanzu zai ga "You can drive", ma'ana ka isa tuki. In kuma bai isa ba fa, za mu zo mu amfani da else, okay? Idan muka ce else kamar yadda kuke gani, for example, yanzu anan za mu zo mu bude bracket. Bayan buɗe bracket, za mu zo mu saka you, I'm sorry, bayan mun buɗe bracket, zamu zo mu saka console.log ne, I'm sorry, console.log, okay? Bari mu gani, console.log, sai mu zo mu buɗe bracket, sai mu zo mu ce, for example, you, I'm sorry, bari mu gani, sai mu zo mu ce you can't, okay, you can't drive, for example. So "You can't drive", ga nan kamar yadda kuke gani, ma'ana bai isa tuki ba. So idan kun duba yanzu ana wurin shekarun wannan wanda muka saka din, mun ce shekaran shi 25 ne. Nan kuma mun ce ne idan ya kasa da 18 ba zai iya tuki ba. So kaga ya ma wuce 18 kenan, kenan zai iya tuki. Saboda haka yanzu bari mu control S ku gani. Za ku ga cewa ga ya ce mana "You can drive", ma'ana mun isa, qualification ɗinmu da komi da komi ya cika, ya kai cewa za mu iya tuki, za mu iya driving din mota. Amma menene, idan har kasance cewa shekarun nan sun yi kasa da yadda muka saka, so ba fa zai yi ba. Yanzu bari mu dawo daga nan wurin, for example, ku gani. Bari mu canza shekarun nan. For example, yanzu bari ma mu ce 17, ko kun dai mun ce 18 ne ko? Yanzu bari mu ce 17, ku gani. Kun ga ai dai tazaran shekara ɗaya ne. So yanzu bari control S, ga nan kun gani, "You can't drive", ba za ka iya tuki ba because shekarunka ba su karasa cika wannan adadin da muka bayar. Mun ce daga 18 zuwa sama ne, okay? So amma bari saka 18 din ku gani. So dan 18 shi ya tsira. Idan ne 18, za ku ga ya dawo "You can drive", ma'ana cewa za ka iya tuki saboda shekarunka sun kai 18. So wannan shine yadda ake amfani da and and logical operator, inda za ku ga nan muka ce 8, muka zo muka amfani da and and, muka hada su, lafiya lau fitar. Muka amfani da if statement na fitar man da yadda abin da muke so, okay? So lafiya lau ne dai kamar yadda kuke ganin yanzu game da wannan. So sannan saura kuma or logical operator. So or logical operator shi kuma yadda yake, zaka zo daga nan wurin ne. For example, bari mu zo mu sake creating din variable, mu zo mu ce bar, for example. Idan muka ce bar, for example, mu zo mu ce is, okay, mu zo mu ce is, so is weekend ya kamata mu testing da shi. Yawa, is weekend, okay? Bari mu zo mu ce yes, is week, ko kuma mu amfani da wani sunan da haka ba zai abin nan. Yes, is weekend, okay? Ko ana yes, is weekend kamar yadda kuke gani. So yanzu bari mu zo mu ce equals to false, okay?
Equals to, bari mu gani, bari mu saka equals to false, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin, bari mu dawo daga nan wurin mu sa creating din variable, mu zo mu ce ba, for example, mu zo mu ce kuma yanzu is, me kuma ya kamata mu testing da shi? So bari mu gani, ko kuma bari mu ce is holiday, mu gani is, bari mu gani is holiday, ma'ana irin kamar ranar hutu ne haka, okay? Bari mu gani is holiday, for example. So bari mu gani is holiday. So haka ma ake rubuta ta kuwa. So lafiya lau ne da equals to, bari mu zo mu ce true, okay? Bari mu gani, bari mu zo mu ce true kamar yadda kuke gani. So yanzu kamar yadda kuke gani, shi wannan kamar yadda kuke gani nan zai zaɓo wanda yake a true ne, ba bi muka bayar ba. Ga can ba is weekend, ga nan wannan kuma is holiday. So zai duba mana wanne ne yake true, sai mana printing din shi. Yanzu bari mu gani. For example, bari mu zo mu amfani da if statement shi ma. Bari mu zo mu ce if kamar yadda kuke gani, mu buɗe bracket. Bayan mun buɗe bracket kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu fara saka is weekend, for example. So shi wannan or ɗin nan, ma'ana kamar yanzu in ce or, a ce for example in tambaye shi ne, kamar for example in zo in ce weekend ko kuma is holiday, wanne ne gaskiya? For example, wanne ne yake true? So shine amfani wannan. For example, zaka zo ka saka shi kamar haka, shine wannan a matsayin or din da zaka saka. Sai ka zo ka sake cewa is weekend, for example, okay? Ashe is weekend nasa is, bari mu gani, is holiday, for example. To kamar yadda kuke ganin za ana wurin lafiya lau ne. So yanzu kana tambayan shi ne kamar is weekend ko kuma is holiday, wanda yake true kawai zai zabo ya baka a nan wurin. Yanzu for example, bari in dawo daga nan wurin, yanzu in buɗe curly bracket, sai yanzu in ce console dot log, for example, console.log kamar yadda kuke gani. Yanzu bari dawo daga nan wurin, sai in zo in bude wannan, sai in bude string, okay? So for example, idan na bude string, sai in zo in ce for example it, okay, bari mu gani, bari mu zo in ce for example it, okay, example ne kawai, it is, I'm sorry, it is, bari mu gani, it is, bari mu gani, it is menene? Bari mu gani, bari mu ce it is time to misali mu ce relax, okay? It is time to relax, okay? Kamar misali haka dai, okay? Bari mu bar shi haka, it is time to relax. I'm sorry, bari in closing na variable dina, na bude shi, okay? So it is time to relax. Yanzu bari in yi Control S ku gani, za ku ga cewa ya ce mana it is time to relax. Kun san me yasa? Saboda me? Shi wannan holiday din shine it is time, kamar ta kuke gani, holiday shine a true, wancan kuma a false. So shi yasa is weekend, kamar ta is weekend kamar ta kuke gani shine false, shi kuma holiday, I'm sorry, holiday shine true. So shi yasa ya bamu it is time to relax kamar ta kuke gani. So wannan shine example na or. So yanzu wannan da na nuna muku shine yadda ake saka and or logical operator. So I hope dai wasu sun fahimci wannan and or logical operator din 100%. So duka duka an zamu ka ƙarshen wannan bidiyo. Dan kai ba wani an channel mai barka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan da Allah ku taimaka ku rinka taya mu da liking da Allah. So wani sai ya gama kallo ya ji daɗi amma ba.